Wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وأفضلهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى زوجاته أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هند وجورية وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Litinin 10 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, 11 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu Allah ka yi muna maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro, Allah kai ne mai bayar da tsaro, Allah ka tsare mu. Ya Allah, kai ne mai bayar da aminci, Allah ka amintar da mu. Allah ka kawo mana ƙarshen kisa da garkuwa da mutane da sauran cin mutunci da ake wa al'umma a wannan ƙasa ta mai albarka. ‘Yan umma suke hannun bandits, Ubangiji muna roƙonka, kaga halin da suke ciki a cikin wannan wata mai albarka. Jiya an nuno su kuma mun ga halin da suke ciki. Don haka muna roƙon Allah da tawassuli da karatun da muke da azumin da muke, ya Allah ka yi masu mafita. Allah ka fito da su, Allah ka amintar da su, ka kare su daga dukkan sharri. Ya Allah, kuma ka gaggauta fito da su domin su dawo zuwa ga iyalansu. Allah muna roƙonka ka sanya ya kasance shine na ƙarshe, ba za a sake ba. ‘Yan uwa waɗanda suke kwance a asibiti ko a gida marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu buƙatu daban-daban na aure da ainihin arziki da wadata da lafiya da komai, Allah ka biya muna. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 9 a wannan sura mai albarka, Suratun Nisa, wanda Allah ya ja kunnenmu cewa in dai ba ma son wani abu ya samu ‘ya'yanmu ko matanmu bayan mutuwar mu, to mu ma mu kula da haƙƙin matan waɗansu da suka mutu da kuma ‘ya'yansu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Waɗannan da suke jin tsoron in sun bar yara ƙanana masu rauni ko zurriyansu masu rauni kamar matansu da 'ya'yansu da ma jikoki, suna jin tsoron wani abu da zai same su, to Allah ta'ala ce to su ma su ji tsoron Allah akan waɗanda su ma aka bari iyayen suka rasu. Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. To za mu tashi aya ta 10. Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين وسيصلون سعيرا.
Idan kun tuna a aya ta 6, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wabtalil yatama hatta idza balagun nikah. Ku dinga jarraba marayu kafin ku ba su dukiyarsu, a tabbatar da hankalinsu har sai sun kai shekaru na balaga ko shekaru na aure, kuma shi ma kuma sai sun mallaki hankalinsu. Fa in anastu minhum rushdan, idan kun hango akwai shari'a da mallakar hankali da natsuwa tare da su, fadafa'u ilaihim amwalahum, to kuma yan musu da dukiyoyinsu da aka ba ku amanan ajiya. Sai ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu, kada ku ce za ku ci wannan dukiya ta hanyar ɓanna da kuma gaggawa kafin su girma. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Allah ya ce ai sai zan mai hisabi. So yanzu wanda suka ƙi jin magana suka ci dukiyar marayu, su ne Allah ke faɗar hukuncin su a nan. Ta innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, ai bila sababin, ba tare da wani dalili ba. Kenan idan kana aiki na dukiyar, ya halatta ka biya kanka gwargwadon abin da kake na aiki, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Hidimar da kake na kula da dukiyar, ya halatta a baka albashi daidai hidimarka, wannan bai zama haramun ba. To amma ka zo ka ci dukiyarsu ba tare da wani dalili ba, bila sababin sabiqin, ba tare da wani dalili da ya gabata ba. To Allah ta'ala ya ce irin waɗannan mutane, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, sani dai suna kwankwadar wuta ne, suna cin wuta ne a cikin cikannansu. Wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutar sa'ir. Allah ta'ala ka tsare mu. Ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari da al-Imam Muslim daga Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ishtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci laifuka manya-manya masu halaka mutum, laifuka guda bakwai masu halaka mutum, masu ɓatar da mutum, masu halaka shi su sa yi hasara a duniya da kuma lahira. Ƙila ya Rasulallah wa ma hunna, aka ce ya manzo Allah, waɗanne irin laifuka ne wanda suke halaka mutum? Qala ashirku billahi, ya ce na farko shine shirka da Allah. Duk wanda ya shirka da Allah, in ya mutu yana shirka, zancen fita daga cikin wuta ma babu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Lalle Allah baya gafara duk mutumin da ya mutu yana shirka da shi, yana hada shi da wani abun bauta, Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Amma abun da bai kai shirka ba, Allah na gafarta wanda ya ga dama. Kuma ya ce duk mutumin da ya shirka, haƙiƙa ya yi ɓata ɓata mai nisa, babu dawowa kenan. Kenan ya shiga wuta khalidina fiha abada. Allah ya tsare mu. Laifi na biyu cikin manya-manyan laifuka masu halaka ɗan adam akwai as-sihiru, shine bokanci, asiri. Ka je wajen boka ko malamin tsibbo a yi ma wani asiri don ya haukace, ko don ƙwaƙwalwarsa ta lalace, ko don a kautar da tunaninsa, ko don a kashe shi, ko abin da ya kama da shi. Duk mutumin da ya mutu yana sihiri, ya sani intahal umur, da wanda yake da wanda aka yi wa, da wanda ya je da wanda ya masa ɗin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mutumin da ya je wajen boka ko malamin duba kuma ya gaskata abin da malamin nan ko bokan nan ya gaya masa, wannan mutum ya kafirta daga abun da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na addini kenan, ya fita musulunci. Shi kansa Annabi alaihi salatu wasallam an ja kunninsa a cikin suratul ainihin Zumar cewa la'in ashrakta la yahbatanna amaluk, in ka kuskura kai shirka aikinka ya lalace. Matsalan shirka kenan, Matsalan zuwa wajen boka kenan. Aiki gaba ɗaya ya ruje, to kuma sai sabon gini kenan. Kalli wahalan da ka sha. Kila kin yi azumi na shekara 30 ko 40, an yi sallar shekara 40, an yi hajji kila na shekara 10, an yi umara, an yi sadaka, an yi zakka. Kana fadawa shirka shikenan kuma ya rushe. Yanzu baka da lada ko ɗaya, zunubi kuma yana nan fa. Sai dai in ka tuba Allah ya gafarta maka, amma ko ka yi kalmar shahada intahal umur, wancan gini za ka sake. Allah ta'ala ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mu daga shirka da sihir. Sannan sai ce wa qatl nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Na uku shine kashe rai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a kashe shi in ba ya cancanta a kashe shi din ba. Kashe rai haramun ne. Ka kashe mutum bai ma komai ba, to ka sani cewa ka ɗauko ruwan gasa kanka. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin laifuka shi kuma kisan kai shi aka tara ma abubuwa guda biyar. Ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Duk mutumin da ya kashe rai da gangan bai mai komai ba, to ya sani cewa wannan kisan da ya ja masa abubuwa guda biyar. Fajaza'uhu jahannam, sakamakonsa dai shine jahannam. To kaga an samu wannan sakamako na farko, zai fita, Allah ce a khalidan fiha, zai dawwama a ciki kuma. Dawwamar kadai ma bata isa ba, sai Allah ce wa ghadiballahu alaihi, Allah kuma yayi fushi a kansa. Aka ce ma annabi sallallahu alaihi me yafi jahannama zafi? Yace fushin Allah. Ita kanta tsoron fushin Allah take ji, ballantana kuma kai. Wa ghadiballahu alaihi, wannan bai isa ba kuma Allah ya ce wala anahu, Allah ya tsine masa albarka. Domin la'ana shine nisantar da kai daga rahamar Ubangiji, kenan baka ba rahamar Allah. Sannan wa'adda lahu azaban azima, a cikin jahannama ma tashi azabar babba ce inji Allah. Wannan sai kisan kai. Shi saka Allah muna roƙon kada ka sanya jinin wani a hannunmu. Allah ka tsare mu. Kisan kai bala'i ne. Ibn Abbasin, me za ka ce game da kisan kai? Mutumin da ya kisan kai ya tuba, za a gafarta masa? Ibn Abbas ya ce a'a. Aka ce don me? Gashi Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yace ai shi kisan kai akwai haƙƙi guda uku akan mutumin da ya shi. Haƙƙi na farko shine haƙƙin Allah, wanda kana iya biyan sa ta hanyar me? Ta hanyar yin azumi. Wannan in ka yi kisa da kuskure kenan, za ka yi azumi. Sannan akwai haƙƙin ‘yan uwan mamacin, su kuma diya ne. Idan sun yafi a kashe ka, diya za ka biya. To sai kuma haƙƙin shi wanda ka kashe, to shi a ina za gan shi ka biya shi? Shi ne ɗabansa ce to shi ya saka mai kisan ka yana tare da fitina babba. Amma ku kalli yadda kisan ka ya zama mai, ya zama ruwan dare a yau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce man ashara ila akhihi bi hadidatin lam yarih ra'ihatal janna. Duk mutumin da ya nuna dan uwansa da makami ba zai shiga aljanna ba. Kama nuna shi fa da makami saboda Allah. To yau ba a nuna ka ba, an sa AK47 a wuyanka, ana cewa ga yawa ƴan su kawo kuɗi. Akwai wani clip da ya daɗe a cikin wayata inda mutanen ake sa wuƙa ana yanka mutum, ana sa yana waya yau a kawo kuɗi. Wuƙa fa da reza aka yayyanka, yana jin zafi, kuma a ɗauko ruwan zafi a zuba, a ɗauko gishiri a saka, a ka yaji. Ba wani irin rashin imani ne wannan. Ba ƙarin kashe shi za ku kashe shi huta mana. Amma kun sa yana ta waya da Allah a taimaka a kawo kuɗi. Kuma duk wanda aka kama, kar ka ga laifinsa, ya shiga yanayi ne wanda bai taɓa ganin irinsa ba, bai taɓa gani ba. A ce kana da mahaifiya dattijuwa misali, a ce an kama ta, ai ka shiga wani yanayi. Eh? Gata maimakon inda ma kisan za a yi da sauƙi, sai a zo a dinga azabtar da su. To yau kisan kai Ya zama ruwan dare. To abin da ma yafi ban haushi shine inda wanda yake kisan ma kafiri ne. Wani ka kalli su Turji, wai ya ce wai shi ya za a kira shi kafiri, shi fa musulmi ne fa yana sallah. To me amfanin sallar ka tunda baka da imani zaka tausaya wa bayin Allah? In ka ce an sace maku shanu, ai muku wane ne wanda ka kama su suka yi maka? Yanzu motar da ka tare mai mutum 42 kuka kunna mata wuta, akwai tsofaffi, akwai yara, akwai ainihin ƙanana, akwai mai ciki, akwai mata, kuma kun tare da bindigogi, duk wanda ya fito za ku harbe shi. Su waɗannan sun san da an kwashe ma shanu? Ai wala tazuru waziratun wuzra ukhra. Wata mai laifi, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Don menene wani ya ma abu, kai kuma ka zo ka ce za ka yi wani shi? A ƙa'ida ko mahaifi ya ma abu, ba ka iya ɗaukar fansa akan ɗansa. Haka ɗa ya yi abu, a ɗaukar fansa akan mahaifinsa a shari'ar musulunci. Ta ma ka ce kai musulmi ne, har da wani mauludinka, wai har da mauludin. Kuma da aka tashi aka ce duk wanda an gayyace ko duk wanda bai je mauludin a rufe masallacinsa, ba shi ba sallah. To musulmi zai yi wannan? Allah ta'ala ka shiryar da su, ka shiryar da mu gaba ɗayan mu. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka taɓa zukatansu. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah, muna roƙonka aiko mu da bala'in da ya fi ƙarfinsu. Allah, ka aiko musifa da tafi ƙarfinsu. Mu kuma ka ba mu ikon shiriya, ka ba mu ikon tuba daga laifukanmu, domin mun san laifukanmu suka jawo mana. Allah, mun tuba, ka yafe mu. Don haka kisan kai na daga cikin manya-manyan laifuka wanda suke halaka ɗan adam. Qatl nafs allati harrama Allahu illa bil haqq. Sannan sai ce wa aklin riba, da kuma cin riba shine na huɗu, wanda mun karanto a baya zancen riba. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafa mudhafa wattaqullaha in kuntum mu'minin. Allah ya hana cin riba. Kuma a suratul baqara ce fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulih. In ba ku daina cin riba ba, ana maku sanarwa za ku yi fada da Allah da manzonsa. Kaga duk manyan manyan zunubai ne waɗannan. Riba ce fa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce innar riba, wata inna lirriba bid'an wa sab'ina baban. Riba tana da mataki mataki guda 73 zuwa sama. Yace aisaruha, mafi ƙarancin riba shine an yanke halmar umma, mutum ya je kwanta da mahaifiyarsa. To kenan wanda ya ci kwabo ɗaya na riba ya fi laifi bisa ga wanda ya kwanta da mahaifiyarsa. Ka kalli girman zunubi na wanda zai je ya yi tarayya da mahaifiyarsa, amma mai riba ya fi shi, ya fi shi girman zunubi. Shi yasa Annabi ce mubiqat, masu halakarwa ne aklun riba. Abu na biyar shine wa akl malil yatim, shine mahallu shahid, da kuma cin dukiyar maraya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Shi yasa Ibnu Kathir ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan aya domin ya nuna cewa lalle babban laifi ne cin dukiyar marayu. Sannan sai ya ce na shida shine wattawalli yawmaz zahaf, da kuma juya baya ka gudu ranar da ake yaƙi, ranar gumurzu. Allahu tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Ya ku da kai imani, idan kun haɗu da kafirai wajen yaƙi ana gumurzu, kar ku juya masu baya. Yace wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam. Yace duk mutumin da ya juya masu baya a ran da aka yi yaƙi, in dai ba ɗayan dalili guda biyu ba, mutahayyizan ila fi'a watan illa mutaharrifan liqitalin, sai fa in dabarar yaƙi ce, ka juya baya don su biyo ka, ka ainihin juya ka kashe su, ko kuma mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fita, ko kuma kila an taran ma sun fi ƙarfinka, sai ka ruga a guje ka shiga cikin inda kake ganin ƴan uwanka don su taimaka maka. In ba wannan dalilai guda biyu ba, Annabi Allah ya ce duk wanda ya juya baya faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya dawo da fushi daga wajen Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma sa jahannam. Kaga shi ma wani katon zunubi ne. Sannan na ƙarshe da Annabi ya ambata ya ce wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat tawfa, da kuma yin ƙazafi Yin ƙage ga mata katangaggiya mai mutunci mai kamun kanta, kai mata ƙage ka ce mata mazinaciya. To shi ma ya zama rampant a yau. Haka kawai sai mutum ya kalli mace, hijabin banza, me ai an san me suke aikatawa. Kai ka taɓa gani? Shaidar zina fa sai ka gani da idonka, kuma sai ka kira mutum huɗu. Ta yana za a samu wannan shaida? Yanzu ka zo ka tarar mutane suna zina, yanzu kafin ka samu mutane guda huɗu duk su tarar da su zai yi wahala. Shi yasa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun an jefe mutum ko aima mutum hukuncin zama ta hanyar shaida. Babu. Ko zamanin Sayyidina Umar da aka samu wani da ya aikata zina, an samu shaidu uku, na huɗu ya ce a shi ya zai tare da su suna sa kaya amma tsirara. To amma a yau ka kalli fa yadda Allah ya kare mutuncin mutum, kake son dole sai ka tona masa asiri. Allah ya ce ku huɗu, kai ɗin kai ne na biyar, kai yanzu kai ba a saka cikin shaida, je ka nemo shaida guda huɗu. Ɗaya ya zo ya gani suna cikin aikata alfasha, na biyu ya gani, na uku ya gani, na huɗu yana zuwa sun daina suna tsiraran ma, aka ce duk wanda ya ce sun yi zina sai an mai bulala 80. Ya yi ƙazafi kenan. Yanzu waye rufa bawansa asiri? Allah. Waye ce kar ka kira shi mazinaci? Allah. Amma yau ku kalli yadda kalmar ake ɗaukata ake wasa da ita. Ba sai ka ce mace wai ko mutum a wata mazinaci ba, in ka ce ‘yar iska, ai an san me kake nufi. In ka ce tana iskanci, ba abin da za a hararo sai zina, domin shine babban iskanci ai. To don haka ka ɗauka cewa sai ka ce mata mazinaciya. ‘Yan uwa, wannan hadithi ya nuna waɗannan abubuwa guda bakwai su ne masu halaka ɗan adam a cikin rayuwa, cikin manya-manyan zunubai. Daga ciki akwai aklu malal yatim, cin dukiyar maraya. Ya tabbata daga abu watan Abu Barzatal Aslami ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzo Allah ya ce yub'ath yawmal qiyamati alqawmu min quburihim, za a tayar da waɗansu mutane a ranar ƙiyama daga cikin kaburburansu. Ya ce ta'ajjaju afwahum nar, wuta na balbalin wuta na fita daga bakinsu, balbalin wuta ke fita daga bakinsu. Aka ce ya Rasulallah, man hum, su wane ne wanda za su tashi balbalin wuta na fitowa kuna gani yadda kasan me ake kiransa, dinosaur yake ko menene wannan mai fitar da wuta? To shi dai dragon ko dragon. To wannan dragon ɗin mai fitar da wuta, haka za ka dinga fitar da wuta idan kana cikin dukiyar maraya. Da aka ce su wane ne, sai annabi ya ce ku karanta in kuna so, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ta'ala ka tsare mu. Haka nan kuma ar-rasul alayhi salatu wassalam a cikin hadisin sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya ce, muka ce ya rasulullah, ma ra'ayta laylatan usriya bika, me ka gani a daren da aka yi Isra'i da kai da ya fi firgita ka? Kala ce in talaqa bi ila khalqun min khalqillahi kathirun, an tafi da ni zuwa ga waɗansu halittu masu yawa daga cikin halittun Allah, rijalun kullu watan kullu rajulin minhum lahu mashfarin ka mashfaril ba'ir wa huwa muwakkalun bihim rijalun watan yafkuna liha'i ahadihim ثم يجاء بصخرة من النار فتقذف في أحدهم حتى يخرج من أسفلهم. Yace an nuna ma waɗansu mutane wanda za a zo ga su da bakuna kamar da raƙuma, haka za a ba ka ci dukiyar maraya ba kana gani ka tsira, to za ka tashi leɓen nan kamar na raƙumi, baki kamar na raƙumi. Sannan kuma da akwai waɗansu mala'iku da aka saka, sai ka buɗe bakin sai su ɗauko ƙaton dutse sai su jefa. In aka jefa sai ya fito ta duburanka, kuma dutsen na wuta ne. Yanzu to me amfanin cin dukiyar maraya? Innama ya'kuluna fi butunihim nara. Har yanzu ar-rasulu alaihi salatu wassalam ya ambata a cikin hadithi cewa ranar kiyama Za ga mutum ya zo da ciki ya kai girman kaman hall, ya ce kamar kalbuyuti ad-dakhama, kaman ko kuma watan aljibal, kamar duwatsu ko manya-manyan gidaje. Ba abun da ke ciki sai wuta, kuma ana ganinta daga waje. Alama ce ta mai cin dukiyar maraya. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga cikin dukiyar marayu, ko ya take, komai ƙarancinta, ya Ubangiji, ya arhamar rahimin. Daga nan kuma sai ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Na'am, idan kun tuna aya ta 7 a wannan sura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ishara zuwa ga gado. Yace lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Lalle maza da aka mutu aka bar suna da wani kaso na abun da waɗanda suka bar su ɗin na iyaye ko kuma dangi suka bari na dukiya. Haka ma mata su ma suna da kaso idan an mutu an bar su, waɗanda suka bar su ɗin daga cikin iyaye ko dangi to suna da ainihin kaso a ciki. Wannan nasiban mafruda rabo ne wanda yake Allah ya farlanta shi da kansa. To amma ya za a raba shi? Rabon gado, ‘yan uwa, yana daga cikin abun da Allah ta'ala ya ɗaukawar kansa ya da kansa. Kamar yadda muka faɗa cewa da za a bar wa ‘yan adam su yi rabon gado yadda suka ga dama, da kaga zalunci. Don sai ka dama ka ce wance ba za ta ci gado ba, wane ba zai ci gado na ba. Allah ya ce a'a, shi ya farlanta da kansa. Baka isa ka hana duk wanda yake da rabon gadon ka ba ka hana cin gado, dole ne sai ya ci. Shi gado ana cin sa ne ta hanya guda uku. Kana iya cin gado ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ta ce annasab. Annasab, dangantaka, ‘yan uwantaka. Mutum ya zama ɗan uwanka, ya zama babanka, ya zama ainihin kawunka, mamanka da sauransu. Wannan dangantaka ɗin ta jini ita ce abun na farko da ke sanya a ci gado. Ɗanka ne, babanka ne, mamanka ce, duka ƙanewa duk sun shiga cikin dangantaka. Sannan akwai na biyu da ke hanyar cin gado. Na biyu shine annikah, ta hanyar aure. Idan ka aure mace za ta ci gadonka in ka mutu, kuma za ka ci gadonta in ta mutu, wanda duka za a ambace shi a yanzu. So aure na daga ciki. Sannan daga cikin abun da ke sanya cin gado akwai alwalaya. Alwala'u shine kana da bawa sai ka ‘yanta shi, sai ya zama maulanka. To shi wannan maulan idan da za ka mutu baka da mai gado, to shi zai ci gadonka. Shi ma da zai mutu bai da mai gado, kai za ka ci gadonsa. Waɗannan su ne hanyoyin cin gado guda uku: annasabu, annikahu da kuma alwala. Alwala. Waɗannan su ne hanyoyin cin gado guda uku. Diya, sai ka biya diya, sai ka biya diya.
Amma in ba haka ba, kashe ka za a yi. Amma idan babanka ne ya kashe ka, shi ba a kai, sai dai ya biya diya. Amma duka diyan guda biyu, da shi wadda zai biya da kai wadda za ka biya da dukiyar da aka bari, ba mai cin gadon ta cikinku. Kenan uba in ya kashe ɗansa, ba za a kashe shi ba saboda ainihin matsayi na haifuwa. Ko uwa ta kashe ɗanta, ba za a kashe ta saboda girman haifuwa. To amma kuma za ta biya diya. Diya yanzu ana magana kusan miliyan, ya kusan miliyan 100 fa, saboda faɗuwar naira mu. Ana magana miliyan 900 da wani abu. Su ya kusa miliyan 100. Ana magana miliyan 99 da wani abu. So in wannan miliyan 90 da za ta biya ko shi uban zai biya, ga shi dai a rai bai da gado a cikin abin da dukiyar shi ɗan da ya bari, kuma shi kuma wannan diyar da ya biya bai da gado. Sai dai idan su ‘yan uwa sun yafe masa diyar ko ya sauran ‘ya'ya da sauransu. Haka ma ɗan maimakon aka kashe shi aka ce an yafe, bai cin gadon mahaifinsa. Don haka alƙatlu, kisa na daga cikin abin da ke hana mutum ya ci gado. Sannan arriƙa. Arriƙa shine mutum ya kasance bawa. Duk mutumin da ya kasance bawa ne, to shi bai cin gado kuma ba a cin nasa. Ina nufin bawa da tsakaninsa da 'ya'yansa, shi ba zai ci gadon 'ya'yan ba, su ba za su gadonsa ba, duk na mai gidansu ne ai. Allah ka raba mu bauta. Sannan azzina, zina shine abu na huɗu da ke hana cin gado. Ɗan zina baya gadon mahaifinsa, amma yana gadon mahaifiyarsa. Don haka in aka ce wannan ɗan zina ne, to ko da wanda ya yi zinar an san shi, to bai da ikon gadonsa in ya mutu, shi ma uban bai gadonsa. Shi yasa yana daga cikin hatsarin da ake ciki a al'umma, yanda ake ɗaukar ‘ya'ya ana kai su gidan aure, ko kuma mace da aure ta ɗauko ɗan wani ta kawo, ko kuma shi mijin a ce wanda ya aure ta ma shi ya zinar da ita, kamar yadda muka ambata jiya a waɗansu al'adun da suke da su, shi ya zinar da ita. To wannan ɗan an sami cikinsa, an sami cikinsa wajen ɗaurin aure, to ɗan zina ne. Bayan an ɗaura aure, duk ‘ya'yan da aka samu ‘ya'yan halal ne. Yanzu ‘ya'yan halal nan ba za su yi tarayya da ɗan zinan nan wajen rabon gado ba. To kaga ko hatsarin da ake ciki, shi ya girma ku ce mai bai da gado, kun jawo fitina. Sannan in kun ƙyale shi ya ci gado, kun zalunci ‘ya'yan halal. Shi yasa dai mafi kyau shine a yi haƙuri har ran da Allah ya sa aka ɗaura aure. In ba haka ba akwai matsala. Ɗan zina baya cin gadon mahaifinsa, kuma mahaifinsa baya cin gadonsa, amma zai ci gadon mahaifiyarsa ci nasa. Shi yasa uwa ta fi daraja don ita ke ɗauke da ciki. Ba inda aka ce uwa ba za ci gadon ɗan da ta haifa ba ko ta ɓangare, amma duk mutumin da ya haifi ɗa ta hanyar zina bai cin gadon, shi ma baya cin gadonsa. Yana daga cikin haka. Sannan akwai al-li'an. Li'ani shi ma yana daga cikin abin da ke hana cin gado in aka yi ƙiyasi da zina. Li'an shine mutum ya yi zargin matarsa cewa cikin da take da shi ba nashi ba ne, ko ɗan da take da shi, ɗan da aka haifa ba nashi ba ne. Kenan ko yana cikin ciki ko ma ya fito, in ya yi musunsa sai a je kotu, a je shari'a court, alƙali ya sa su rantse. Shine aka saukar a cikin Suratul Nur: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Yace waɗannan da suke jifar matayensu, ƙazafi shine jifa. Allah ya amfani da kalman jifa domin kalma ce da ka ƙara ma ka jefi mutum ya mai rauni don zai warke, amma na zina zai wahala ya warke. Duk yanda aka manta wani na nan na kallonsa da abun. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wanda suke jifan matansu da zina, da ƙazafi na zina, yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada, kuma ba su da wata shaida illa anfusuhum, sai su kaɗai suka gani. Kamar mutum ya zo ya tarar da matarsa tana zina, wal iyazu billah, Allah ya tsare, shi kaɗai ya gani, to.
Kaga akwai matsala kenan. Yanzu in ya ce ta yi zina, yana buƙatar shaidu. To amma ya za a yi tunda ya ce ta yi zina, ya ce cikin nan bai yarda da shi ba, ko ɗan nan bai yarda da shi ba? Asali wani sahabi ne ya zo ya ce, ya Rasulallah, idan mutum ya zo ya tarar da mutum da iyalansa, in ya ce ya yi zina, kuma ya hukunci, in kuma ya shiru kuma abu ya dame shi. Annabi ya kawo da kai, ya sake dawa, ya sake dawa, da ta kai sai Allah ta'ala ya ce a su zo su yi rantsuwa. Shine li'ani. Yadda za a yi shine shi ya zo a sashi akwatin rantsuwa bayan la'asar, sai ya rantsuwa guda huɗu, ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa na ganta tana zina, ko kuma billahi alladhi la ilaha illa cikin nan ba nawa ba ne, ko billahi alladhi la ilaha illa huwa dan nan ba nawa ba ne. Ya maimaita har sau huɗu. Bayan yayi wannan rantsuwa sau huɗu, kuma sai a ce ya sake yin ta biyar, wal khamisatu anna la'natallahi alaihi. Ga ta biyar sai ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in kana min alkadhibin, in ƙarya yake mata. Yanzu ba ya rantse ba, wannan rantsuwoyi guda huɗu su ne shaidunsa, sun zama shaidu. Sai Allah ya ce wa yadaru anhal azab. Ita kuma ya za a tunkuɗe mata azaba tunda ya rantse yanzu? Kaga ya kamata ita a jefe ta, tunda ta in tabbas ta yi zina za a jefe ta. To amma ya za ta tunkuɗe wa kanta azaba? Ita ma an tashhada arba'a shahadatin billah, ita ma a sa ta zo ta rantse rantsuwa guda huɗu, ta ce billahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya yake yi, ɗansa ne, ƙarya yake, cikinsa ne, ƙarya yake, bai ganni ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya yake, billahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya yake, billahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya yake. Rantsuwa nawa kenan? Hudu. Sai Allah ya ce wal khamisata, a tabiyar kuma sai ta ce anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata a kanta in kana min sadiqin, in gaskiya ya faɗa ɗin. Shikenan sai a raba aure. Yanzu kowa ya barranta, yanzu in ta ambata da halinta, shi ma an bar shi da halinsa, kowa ya rantse. Yanzu an raba aure tsakaninsu, wannan cikin ko wannan ɗan ba zai gaji ubansa ba. Yana cikin abun da ke hana cin gado. Daga cikin abun da ke hana cin gado akwai adamul istihal. Istihal shine kukan jarirai. Duk ɗan da ya faɗo, misali a ce akwai ciki, uba ya mutu sai ya bar wata ɗaya daga cikin matan da ciki, kaga abin da ke cikin cikin yana da fada gado, ko ba haka ba? Ko dai a jira sai an haife shi a ga namiji ne ko mace don a san me za a kasa da shi, ko kuma an ga cewa zai ɗau lokaci ana buƙata, sai a raba a bashi kason namiji, kason namiji. In an haife shi namiji fa ni'ima, in kuma ba a haife shi namiji ba mace ne, to sai a bashi kason mace, sai a raba biyu a bashi rabi, sauran rabin kuma a ba magada. To amma idan aka haife shi kuma ya zo duniya bai yi kukan jarirai ba, kuma bai da wannan gadon, dole sai ya yi kukan jarirai. Ina fata an fahimta. Waɗannan abubuwa su suke hana mutum ya ci gado. Daga cikin condition na cin gado, dole ya kasance baka cikin abubuwan can da aka ambata. Na farko, babu kafirci, babu kisan kai, babu li'ani, babu bauta, ba zina, kuma babu adamul istihal. Sannan na gaba cikin abun condition na gado, dole sai da mutuwa. Kamar yadda faɗa jiya, ba ka raba gado kana da rai, don ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Shi gado jira ake sai ka mutu. Condition shine sai ka mutu sannan za a raba gado. Shi yasa aka ce mutumin da ya ɓata, mafqud, ya bar iyalansa, aka ce za a jira, ita dai ita matar za ta jira shekara 4. Idan bai dawo ba, daga lokacin sai ta je ta kai wa alƙali, mijina ya fita rana kaza ga watan kaza, sai a yi makin, sai a bata shekara 4. Idan ta cika shekara 4 bai dawo ba, sai ta koma alƙali ya bata takarda ta je ta yi aure. Amma raba gadonsa kuma Sai an ɗau lokacin da ake ganin duk tsararrakinsa yanzu sun mutu, ko kuma mai irin shekarunsa ya mutu, kamar shekara 70, ya fita da shekara 40, to ba za a raba gado ba sai ya kai shekara 60 ko 70. Don a nan ake tunanin lalle yanzu kam tun da ba a ji ɗuriyarsa ba, ya riga ya mutu. Amma in kun tuna a kwanan Ɗangora an yi wani dattijo wanda ya dawo kwanan nan, shekara 40 da wani abu yana ƙasar Yarabawa. Tun da ya tafi sai da tsufa ya ƙare, ƙarfi ya ƙare, aka dawo. To kaga irinsa ta leƙo ta koma, in sun raba gado kaga yanzu ba mai, ko da yake shi bai ko da mata, bai da kowa, tunda tun yana saurayi ya fita. Amma a shahid shine idan mutumin nan ya dawo, zancen raba gadonsa babu, ku mai da kayansa. Kowace ya amai, ba a taɓa aman gado ba sai a irin wannan. In ba ya yafe maka ba, ka mai da kayansa, ka jira kuma sai ya mutu. So mutuwa daga cikin condition na rabon gado. Yana daga cikin condition kuma ya kasance wanda zai ci gadon kuma yana raye, wanda za a ci gado ya mutu kenan, wance ya riga mutuwa. Shi ya saka idan aka ce an yi accident kuma ɗa da uba suna ɗaki, suna cikin motar, kuma an zo ba a gane wa ya riga mutuwa ba, nan babu gado tsakaninsu, saboda ba a san waye ya riga mutuwa a cikinsu ba. Uban ya riga mutuwa, ɗan ya ci gadonsa, ko ɗan ya riga mutuwa, uban ya ci gadonsa, ko gini ya faɗa musu, ko su faɗa ruwa. Duk inda ba a da ilimin waye riga mutuwa, to nan an samu matsala. Dukkansu ba za ci gadon juna ba, don ba a iya ganewa. Sai dai yanzu shi ɗan ‘ya'yansa su ci gadonsa, shi kuma uban dangin ɗan kuma su ci gadonsa. To daga cikin a condition kuma banda wannan, dole ne ya kasance kana cikin waɗanda Allah ya ambata za su ci gado. Masu cin gado a cikin maza, yanda Allah ta'ala ce: lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur. Maza suna da gado, mata ma suna da gado. Cikin masu gado na gaba gaba shine ɗa. Ɗa yana cin gado. Na biyunsa shine ɗansa, jika kenan. A inda aka rasa ɗa, to ɗansa jikan mamacin sai ya hau kujerar ɗan. Idan ba jika, akwai tattaɓa kunne, sai ya hau kujerar kakansa don ya ci wannan gado. Sannan akwai uba, mahaifi da ya haife ka, ka rasu yana nan, zai ci gado. Idan baya nan, kakansa yana nan, sai ya hau kansa. Sannan akwai kawu, watan ƙanin mahaifi. Sannan akwai ɗan kawu, ɗan kawu ɗan ƙanin mahaifi. Sannan akwai ɗan uwa da ake uwa ɗaya, akwai ɗan uwa da ake uba ɗaya, akwai ɗan uwa da ake uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan akwai miji, akwai kuma maula. Waɗannan su ne 10 masu cin gado a cikin mazaje. Amma mataye akwai ‘ya, daughter kenan. Sannan akwai granddaughter, granddaughter kuma namiji kenan, ɗan ‘ya. ‘Yar ka mutu, ‘yarka ta mutu kuma amma tana da ɗa, to ɗan zai hau makwafinta. Sannan akwai uwa, sannan akwai uwar uwa, grandmother. Sannan akwai ‘yar uwa, ƙanwa kenan koya. Sannan akwai mata, sannan akwai maulatun ni'ima, wadda ake magana in ka ‘yanta baiwa. So waɗannan dai su ne waɗanda suke cin gado. To za mu ji a cikin ayar da za mu shiga, za a karkasa muna: akwai wanda suke cin 1 over 2, akwai wanda suke cin 1 over 4, akwai wanda suke cin 1 over 8, akwai wanda suke cin 2 over 3, akwai wanda suke cin 1 over 3, akwai wanda suke cin 1 over 6. Waɗannan guda shidan nan da kuka ji su ne kaso da ƙur'ani ya bayar masu cin wannan kaso. Daga nan sai asibci. Cikin masu cin 1 over 2 wanda za a ambata a cikin wannan aya akwai miji.
Miji idan matarsa ta mutu ba ta da ɗa, zai ci mai, kuma ɗan nan ko namiji ko mace, zai ci 1 over 2. Hakanan akwai ‘ya, idan uba ya mutu ya bar ‘yarsa ƙwalin ƙwal, za a ba ta 1 over 2, rabi kenan. Akwai kuma ‘yar ɗa, miji mutum ya mutu, ɗansa akwai jikansa namiji, to ita ma watan shi ma zai ci ainihin, akwai amin jikan ya sama ce za ta ci rabi in babu kowa. Sannan akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya wadda ake uwa ɗaya uba ɗaya, akwai ‘yar uwa li'abbiya wadda ake uba ɗaya, ita ma tana cikin masu cin 1 over 2. Duka waɗannan suna da tsare-tsare da aka tsara. Cikin masu cin 1 over 4 mutum biyu ne, akwai miji akwai mata. Shi dai miji zai ci 1 over 4 idan matarsa tana da me? Tana da ɗa. Amma zai ci 1 over, mata ita za ta ci 1 over 4 idan mijin bai da ɗa, za ta ci 1 over 8 in yana da ɗa. Mai cin 1 over 8 dama mata ce kaɗai. In an mutu sai a cire mata 1 over 8. In ita kaɗai ce 1 over 8, in su biyu ne 1 over 8 su raba, in su huɗu ne ma 1 over 8 su raba. To wannan 1 over 8 shi ake wa kishi, ba a son auro. Kar ta zo ta yi sharing 1 over 8. Duk shi ne. Sannan akwai masu cin 2 over 3, akwai ‘ya'ya mata guda biyu wanda za a ambace su a nan gaba, biyu zuwa sama. Akwai kuma jikoki maza guda biyu ta ɓangaren ‘yarka, su ma har zuwa sama. Akwai ‘yan uwa mata shaƙiƙai guda biyu suna cin 2 over 3. Akwai ‘yan uwa mata wanda ake uba ɗaya da su, shine ainihin li'abbai, su ma suna cin 2 over 3. Mai cin 1 over 3 akwai uwa tana cin 1 over 3 idan babu ɗa. Amma idan akwai ‘yan uwa, tunda babu ɗa ‘yan uwa za su ci gado, to in akwai ‘yan uwan, to ita kuma uwa za ta koma tana cin 1 over 6. Akwai kuma ‘yan uwa, su kuma suna cin, wanda ake uwa ɗaya, suna cin 1 over 3. Akwai kuma kaka, shi ma yakan ci 1 over 3. Akwai 1 over 6 masu cin sa shine akwai uwa tana cin 1 over 6, akwai uba yana cin 1 over 6, akwai ainihin kaka mace, akwai kaka namiji, akwai ɗan uwa, akwai ‘yar uwa wadda ake da same uwa da su, akwai kuma ɗa na ‘ya, shine jikanka ta hanyar ‘yarka mace. Waɗannan su ne masu cin 1 over 6. ‘Yan uwa, gado abu ne da yake buƙatar sai ka zauna gaban malami a yi ma bayani kwata-kwata. Wannan karatu kawai shimfiɗa ce, wanda duk yake da sha'awa na ya je ya nemi ilimin gado, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar da mu akan zancen ilimin gado. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Fa ta'allamul farida, ku nemi ilimin rabon gado, fa innahu nisfu ilmin," domin rabin ilimi ne, rabin ilimi ne. Ko a cikin sahabbai ba kowa ne Allah ya ba ilimin rabon gado ba, amma wanda ya fi kowa ilimin rabon gado shine Zaid ibn Thabit, saurayin Madinan nan, sakataren Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce wanda ya fi kowa sani da iya rabon gado shine Zaid ibn Thabit. A cikin dogon hadisi da Annabi yake nuna watan falala da Allah ya wa sahabbansa, ya ce, "Arhamu ummati bi ummati Abubakar as-Siddiq, wa ashadduha li kitabillahi Umar Ibn al-Khattab, wa aqra'uha li kitabillahi Ubay bin Ka'b, wa asdaquha haya Usman Ibn Affan." Sannan sai ce, "Wa alama bil fara'id Zaid ibn Thabit, wa alama bil halal wal haram Mu'adh ibn Jabal, li kulli ummatin aminun, wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaidah al Jarrah." Wanda yafi kowa tausayi a cikin al'umma nan shine Abubakar Siddiq. Yafi kowa tausayin al'umma a cikin al'umma. Wanda yafi kowa tsanantawa sai an bi doka Allah shine Umar dan Khattab. Haka Annabi ya ce. Wanda yafi kowa kunya ta gaskiya shine Usman dan Affan. Wanda yafi kowa karatun littafin shi Allah shine Ubay bin Ka'ab. Wanda yafi kowa sanin halal da haram shine Mu'adh ibn Jabal. Wanda yafi kowa sanin yadda ake rabon gado duk rikicinsa shine Zaid ibn Thabit. Sai ce kowace al'umma tana da amintacce, amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ashe kaga cikin sahabbai ma akwai falala ta Allah ya fifita waɗansu akan waɗansu. Rabon gado yana da rikicin da lalle sai ka je ka yi karatu, kai ko ka yi karatu a lokaci zai baka top time, ka yi ta fama da shi.
Za ka zo ka yi ta lissafi, sai ka ga ya ƙi baka accurate answer. Domin in an raba ɗin, sai kuma an sake tara a gani ya ba da the same amount ko kuwa. In bai bayar ba, to akwai kuskure. Allah ta'ala ya tsare mu. To bari mu shiga ayar. Kafin mu shiga, ar-rasul alaihi salatu wassalam ya ce ta'allamul fara'ida wa allamuhu an-nasa. Ku nemi ilimin rabon gado kuma ku karantar da mutane shi, fa innahu nisfu ilmin, nisful ilm, domin shi rabin ilimi ne, wa huwa yunsa, kuma yana cikin abun da za a fara mantawa. Wa huwa awwalu shay'in yanzi'u min ummati, shine farkon abin da za a ƙwace shi ko za a ɗauke shi daga al'ummata. Allah ta'ala ka tsare mu. A wata riwaya kuma ar-rasul alaihi salatu wasallam al-ulmu thalathatun, ilimi fa kashi uku ne, abubuwa ne guda uku su ne ilimi. Wa ma siwa zalika fa huwa fadlun, duk abin da ba su ba to falala ne kawai, ba ilimi ba ne. Na farko ayatun muhakkama, aya bayyananna ta alqur'ani, baka da cewa, baka da iko kace wannan aya ta inganta ko bata inganta ba. Babu aya da'ifiya, babu aya munkara, babu aya ainihin wato wadda za a ce bata inganta ba. Aw sunnatun qa'ima, ko kuma sunna tsayayya, aw faridatun adila, ko kuma rabon gado da aka yi adalci. Waɗannan su ne ilimi guda uku. Allah ta'ala ka ba mu ilimin rabon gado kuma ka ba mu ikon aiki da shi wajen warware matsaloli na al'umma, ya arhamar rahimin. To bari mu shiga aya. Yusikumullahu fi auladikum, bayan da ya gaya mana cewa ya ba kowa kasonsa, sai Allah ya ce Allah yana muku wasiya fi auladikum, a cikin ƴaƴanku. In an ce wasiya ana nufin umurni mai tsanani, jan kunne mai tsanani Allah yake, shine wasiya. Akwai bambanci tsakanin umurni da kuma wasiya. Wasiya ita akwai ƙari akan tsanantawa, ce abun nan fa abu ne wanda yake dole sai an yi shi haka. Kamar yadda in mutum ya je mutuwa, in yayi wasiya ce a yi kaza, to dole a yi shi matuƙar babu saɓon Allah a ciki. Dole ku yi abun da ya ce, sai dai in ba yadda aka iya, wasiya ce baya wadda ba yiwuwa a yi ta. Misali yanzu ya mutu Najeriya, ce lalle yana so a kai shi Saudiya a rufe shi, kaga ai akwai aiki, ko ba haka ba? Ɗaukar gawa zuwa Saudiya, to kaga wannan wasiya ba zai yi ba. Ko kuma mutum ya mutu, zai je mutu a yi wasiya ce da Allah in na mutu a gina gidan giya da kuɗi na, shi ma sai a yi banza da shi, a gina mai makaranta ko wani islamiyya ko wani masallaci. To shine ce yusikumullahu fi auladikum, Allah na maku wasiya game da ƴaƴanku. In kun mutu ga yadda za a raba gadon su. Lizzakari mithlu hazzil unthayayn, kowane namiji yana da kaso biyu na mace. Idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya guda biyu, namiji da mace, to za a kasa dukiyar bayan an cire na mata da na iyaye, abun da ya rage sai a kasa kashi uku, ko ba haka ba? Sai namijin ya ɗauki kashi biyu, ita kuma ta ɗauki kashi ɗaya. Wannan shine lizzakari mithlu hazzil unthayayn, wanda jiya mun yi magana akan hikiman da ke ciki na bashi kaso biyu da kuma bata kaso ɗaya. Sai ce fa in kunna nisa'an, idan kuma sun kasance mata ne mutum ya mutu ya bar su, duka ‘ya'yan mata ne, fauqathnataini, wanda sun fi biyu. Ina fata an fahimta. Mata, ‘ya'ya mata fiye da biyu mutum ya mutu ya bari, Allah ce falahunna thulutha ma tarak, to suna da 2 over 3 na abun da mutumin ya mutu ya bari, sai a ba su thulutha. Anan ba thuluthi ba, thuluthi shine ainihin 1 over 3, amma thulutha shine 2 over 3. Ina fata an fahimta. Falahunna thulutha ma tarak, suna da 2 over 3 na abun da ya bari, saura kuma na sauran magada ne. Wa in kanat wahidatan, idan kuma ya ɗaya ce mutum ya mutu ya bari, falahan nisf, to sai a bata rabi. In an ba ta rabi, a cire na uwa in tana nan, a cire na uba in yana nan, saura kuma tunda ita kaɗai ce mace, sai a nemo ƙanne da yanne, sai kuma a zo a raba musu sauran abin da ya rage. Wali abawaihi, iyayensa guda biyu kuwa, da mutum ya mutu ya bar iyaye guda biyu, sai Allah ce li kulli wahidin minhum as-sudusu, kowanne daga cikinsu za a ba shi 1 over 6, ɗaya bisa shida. Don haka in aka zo sai a cire masa ɗaya bisa shida na dukiya. In ya kama miliyan 10, kowanne a bashi miliyan 10 da uwa da uba. Saura kuma kila uwa mata in tana nan 1 over 8, saura kuma sai a ba 'ya'ya.
Kullum akan so a cire mai ƙarancin kaso sannan a tunkuɗawa masu babban. Ina fata an fahimta. Likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka, cikin abun da mutum ya mutu ya bar shi, in kana lahu walad, inda ya kasance yana da ɗa. Kenan in yana da ɗa, kowane za a ɗauki 1 over 6 a ba su. Fa in lam yakul lahu waladun, amma idan baya da ɗa, wa warithahu abawahu, sai iyayensa suka gaje shi, fali ummihi thuluth. To a nan kam uwa za a bata 1 over 3, ɗaya bisa uku, thuluthin dukiyar. Kaga a nan idan babu ɗa, uwa ta fi samun kaso bisa ga uba, don yana nan 1 over 6 ɗinsa, ita kuma tana ta dawo 1 over 3. Saboda me? Saboda babu ɗa. An gane? Fa in kana lahu ikhwatun, amma kuma in babu ɗa ɗin kuma sai ya kasance akwai ƴan uwansa, ko li abbai ko li ummai ko li ainihin shaƙiƙai, fa li ummihi sudus. Yanzu kuma uwa sai a sake mai da ita 1 over 6. Kenan yanzu ƴan uwa na canzawa uwa matsayinta. Ina fata an fahimta. Ko dai in ba sa nan ta ci 1 over 3 in babu ɗa, amma in akwai ƴan uwa da za su gado sai ta koma nawa? Sai ta koma 1 over 6. Sai Allah ce min ba'di wasiyatin, sai fa bayan an cire wasiya, yusi biha, da mutumin yayi wasiyarta na abin da ya ce ayi, au dainin, ko an cire bashi, ai min ba'di dainin. Wani hikima ta Alqur'ani, da wasiya da bashi wanne yafi tsanani? Bashi yafi tsanani. Amma hikima ta Ubangiji sai ya fara gabatar da wasiya kafin bashi. Me yasa? Saboda da yawan lokuta in aka kalli bashi da girmansa, to sai a fita batun wasiya. Sai yake so ya nuna ita ma wasiya fa tana da muhimmanci, don mutane sun fi sanin muhimmancin bashi bisa ga wasiya. Don haka sai aka fara ambatonta domin a tunatar da ka ita ma fa tana da matsayi, sannan aka ambaci bashi. To kuma dukkansu kowanne wajibi ne. Da mutum ya mutu, farkon abin da za a fara yi shine a nemi wa yake bin sa bashi, ku taimaka masa a biya bashi don ya fita fitina da ke yake ciki. Mun ambata cewa ar-rasul alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, za a ɗaure shi da sarƙa sai an biya bashin a kwance. Bashi ɗaya sarƙa ɗaya, bashi biyu sarƙa biyu, mai kan bashi kan sarƙa sai ta naɗe ki tam tun daga sama har ƙasa. Eh mana, akwai wata ai basu suka masu mata yawa. Wata wai ka ji fa, duk da masifar bashin nan, wai akwai wanda yake da ma wai addu'ar cin bashi. In ya zo dole ka bashi, kafin ya zo ya maimai ɗinsa ya je ya yi asirinsa, dole ka bashi. Akwai masu asirin cin bashi, kuma ko banki suka je dole a ba su. Kuma kar ka ɗauka bashi wai sai na mutum, a'a, har na banki ya shiga. Da haka bashi masifa ne. Mun yi magana a baya cewa duk wanda ya san bai da lalurar cin bashi, don Allah kar ya ci. Annabi addu'a yake yi, Allahumma inni a'udhu bika min ghalibati ad-dayn wa qahr rijal. Ya Allah, ina neman tsarinka daga rinjaya ta bashi. Duk abin da zai sani in ci bashi, Allah ka tsare ni daga gare shi. Sannan kuma da rinjaya ta mazaje, duk wanda zai zama ya zo ya rinjaye ni, ya zalunce ni, ko ya fi ƙarfi na, Allah ka tsare ni daga gare shi. To ashe kaga tunda annabi na neman tsare daga bashi, bashi masifa ne. Allah ka raba mu da bashi. Allah ka raba mu da bashi. Allah muna roƙonka, duk wanda ake bin su bashi, Allah ka ba su ikon biya. Ya Allah, idan suna da niyya, Allah ka ba su ikon biya. Ya Allah, wanda ba su da niyya, Allah ka san su. To ba zan ce komai ba takwan. Wani da gangan yake ai, akwai wanda da gangan suke yi fa, da gangan mutum yana da hali ya ƙi biyan bashi, wannan zalunci ne. Annabi da kansa ya ce matsul ghani zulmun. Idan mutum na da halin biyan bashi ya ƙi biya bashi, wallahi zalunci ne. Ya ce kuma yuhillu irduhu wa malu, ya halatta a ci mutuncinsa, ya halatta a ƙwace dukiyarsa. So idan mutum kasan yana da hali ya ƙi biyan bashi, je gidansa kawai, duk yanda za ka yi, in ma wata dukiya za ka ɗauka ya halatta, kamuwa ya halatta in dai yana da hali. Haka kuma ya halatta ka ci mutuncinsa, ka kai shi kotu, ka kai shi wajen 'yan sanda, ka zo ma ka gaya mai maganganu a cikin mutane, ya halatta. Dan ya ce hillu irduhu, ya halatta a ci mutuncinsa. Ka zo ka same shi cikin mutane da yake jin kunya, ko.
Ko ka kai ƙararsa wajen surukansa ka ce kana bin sa bashi, halin biyan bashi don Allah ta biya. Mutuwan nan fa da muke gani, ku kalli take ɗaukar mutane ba sani ba fa. Yanzu misali a ce wanda ke shiga jirgi daga nan zuwa Kaduna, zan je in dawo ne ba, ya san abin da zai faru da shi kenan, amma an kashe su. Kuma in an kashe ka, kafin har a je a gama, an saka ka a gama biyan bashin, ka sha wahala. In ma ka samu 'ya'ya na gari kenan. In ka samu 'ya'yan wanda ba masu tarbiyya ba, sai su maƙi biyan bashin, ko kuma ma ba abin da ya dame su, suna nan kawai suna ta shagalinsu, ba a bincike. Saboda haka bashi fitina ne. Mu yi ƙoƙari mu warware bashi, kuma roƙi Allah ya raba mu da bashi. Allah muna roƙon ka tsare mu daga bashi. Shi yasa ce min ba'di wasiyatin yusa biha, yusi biha, bayan an cire abun dukiya a cikin dukiya an cire abun da yi wasiyarsa, aw dainin, ko abun da ake bin sa bashi. Sai Allah ya ce aba'ukum, ku saurara ku ji, da iyayenku, wa abana'ukum, da ƴaƴanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum naf'a, wane ne zai fi amfanar da ku bayan mutuwarku, wa ya fi kusanci da amfanar da ku bayan mutuwarku, ba ku sani ba. Wani lokaci sai ga ka mutu, iyayenka sun fi damuwa su ta ma addu'a bisa ga 'ya'yanka. Wani lokaci ka mutu, 'ya'yan su fi damuwa da kai wajen biya ma bashi da yi ma sadakatar jariya da yi ma addu'a. Ba wanda ya san wanne ne zai fi amfani gare shi. Aba'ukum wa abana'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, sai ce faridatan min Allah. Wannan abun farlantawa ne daga wajen Allah, ba wani ne ya tsara ba sai shi. Allah ne farlanta bashi da kansa. Inna Allah kana aliman, hakika Allah ya kasance masani na abun da ya dace, hakiman kuma mai hikima da ya farlanta bashin kuma ya raba da kansa. Da ya raba, sorry, da ya raba gadon kuma da ya hukunta shi gadon kuma ainihin ya raba da kansa, bai bar wani ya raba ba. Allah ta'ala mun gode da ka ɗauke mana wannan nauyi, da an yi zalunci ba ƙarami ba. Sai ya ce me?
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Ina to bayan da aka gama wancan guru kuma sai Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, ku mazaje ko kuma kuna da rabin abun da matayenku suka mutu suka bari. Idan mace ta mutu tana da miji, mijin za a ɗau raba dukiyar kashi biyu a bashi rabi. In lam yakul lahunna waladun, idan matayen nan ba su da ɗa. Kenan idan mace ba ta da ɗa, shine mijinta zai ci rabin dukiyarta wajen gado. Fa in kana lahunna waladun, amma idan matan suna da ɗa, kenan matar da ta mutu tana da ɗa namiji ko mace, falakum ar-rubu mimma tarakna, to ku maza kuna da rubu'i 1 over 4 na abun da ta bari. Tunda akwai ɗa yanzu, ko watan ɗa namiji ko mace, To yanzu a baku 1 over 4, saura kuma sai 'ya'ya su ɗauka da iyaye. Min ba'di wasiyatin yusina biha, bayan an cire wasiya da su matan suka yi, suka barta, suka bar wasiyar, audainin ko bashin da ake bin su. Kaga duk dai ko ina sai da Allah ya ambace sai an cire wasiya kuma an biya bashi. Ba a rabon gado ba a biya bashi ba, ba a rabon gado ba a fitar da wasiya ba. Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya gabatar da biyan bashi kafin wasiya. Bayan an biya bashi sai ya kasance waɗanda aka yi wasiyar abun da aka ba su kuma ya fi ƙarfin 1 over 3. Sai annabi ce a'a, ku yi haƙuri da abun da ya samu, don ita wasiya ba ta wuce 1 over 3 da abu na dukiyar da mutum ya bari. In ka bar miliyan 3, to miliyan 1 za a ba mutanen da ka yi wasiya. In ka ce in na mutu a ba su wane da wane da wane miliyan 1.5 ko miliyan 2, to sai ga dukiyar gaba ɗaya da ka bari miliyan 3 ne. To yanzu miliyan 3 ɗin nan sai a raba kashi uku, a ba su miliyan 1, ce ku yi haƙuri da wannan, don abin da ya ce a baku ya fi ƙarfin 1 over 3. A nan kuma wajen ba wai ana nufin cewa in ya ce a ba da 1 over 3 ba ana nufin kuɗi kawai ba, sai an yi tattara duk asset ɗin gaba ɗaya, da gidaje da motoci da komai. In aka tattara aga cewa abun da suka bayar, abun da ya ce a ba mutanen ya fi ƙarfin abun da ya bari gaba ɗaya 1 over 3, to sai a kasa uku a ba su, a ce ku yi haƙuri. Wannan shine ƙa'ida ta shari'a islamiyya. To don haka idan aka zo min ba'adi wasiyatin yusina biha, sai an cire wasiya da su matan suka yi ta, aw dainin ko bashin da ake bin su. An gama da wannan. Sai Allah ya ce wala hunna rubu'u mimma taraktum. Su kuma matayen kuɗin nan, tunda azwajukum aka ce, matayenku su kuma suna da rubu'i 1 over 4 mimma taraktum, na abun da kuka mutu kuka bar shi na dukiya, illam yakul lakum walad, idan ba ku da ɗa namiji ko mace. In mutum ya mutu bai da ɗa bai da ‘ya, to shikenan sai a ba da, a kasa dukiyan kashi huɗu, a ba matarsa ko matansa su biyu ko su huɗu ko su uku don su raba. Ko su nawa ne, 1 over 8 ɗin, 1 over 4 ɗin nan baya canzawa. So ya ce fa in kana lakum waladun, idan kuma kuna da ɗa namiji ko mace, falahunna thumunu mimma taraktum, to su kuma matan nan sai a ba su 1 over 8 thumuni na abun da kuka mutu kuka bar shi. Wannan shine gadon su. Min ba'di wasiyatin, bayan an cire wasiya, abun da kuka yi wasiya da shi, tusuna biha, wanda kuka yi wasiyarsa, aw dainin ko kuma bashin da ake bin ku, shi ma dai sai an biya bashi sannan za a yi wannan. Sai Allah ta'ala ce wa in kana rajulun, idan kuma ya kasance mutum ne ya mutu, yuwarthu kalalatan, wanda za a gaje shi akan kalala. Za a yi maganan kalala a nan gaba. Kalala shine mutum ya mutu bai da reshe da zai gaje shi, ba ɗa, ba uba, ba uwa, ba mata, ba duka waɗanda suke manya-manya a cikin gadon babu. A imra'atun, ko kuma mace ce ita ma yurathu kalalatan, wadda za a gaje ta a matsayin kalala, amma shi ɗin walahu akhun aw ukhtun, yana da ɗan uwa ko ƴar uwa. Domin su ƴan uwa suna jira ne sai in babu oganni. To yanzu gashi ya mutu duk ogannin babu, yanzu kaga sai su matso. Shi yasa wasu lokaci sai ka tarar ƴan uwa suna jin haushi mutum ya mutu ya bar ɗa. Saboda me? Saboda don me zai mutu ya bar ɗa so ya ture su? In dai akwai ɗa namiji to park well, sai ya ce kawai ko come out for road. Amma in mace ce za su ɗan samu, za su samu, amma idan namiji ne babu. To in ya mutu kalala ko mace ta mutu kalala, walahu akhun aw ukhtun, sai ya kasance yana da ɗan uwa namiji ko ƴar uwa mace, to fali kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne daga cikin ƴan uwan nan da namijin da mace, kowanne yana cin gadon 1 over 6 ne. Fa in kanu akthara min dhalik, in kuma ƴan uwan nasa ba ɗaya ba ne ba biyu ba, sun fi haka, watan sun fi ɗaya kenan, fahum shuraka'u fi thuluth, to sai a ba su 1 over 3 thuluth, sai su je su yi me? Su je su raba tsakaninsu. An gane? Lidhakari mithlu hadhil unthayayn.
Shi ma Allah ya ce min ba'di wasiyatin, ba fa za a yi haka ba sai bayan an cire wasiya yusa biha, wadda aka yi wasiyarta kafin a mutu, aw dainin gaira mudarin, ko kuma bashi wanda babu cutarwa a ciki. To a nan malamai suka ce wanne ne ake magana gaira mudar, bashin ko wasiyar? Suka ce a'a, wasiya ake magana, domin shi bashi ai dole ne a yi mai, dole a biya tunda ya riga ya ci, yadda ya ci shi dole a biya. Amma wasiya in akwai cutarwa a ciki, kenan ya misali ta fi ƙarfin 1 over 3, kaga dole a dawo da ita 1 over 3. Ko kuma misali zai mutu sai ya ce ya yi wasiya a ba amarya motar can, a ba amarya gidan can, wata yana so aiwa uwar gida PDP ko APC ma za mu ce duk uwarsu ɗaya, duk jirgin ɗaya ne, yanzu ba bambanci. Saboda haka yanzu kaga akwai cutarwa a ciki, don me zai ba da wasiya ga mutumin da zai ci gado? La wasiyata liwarithin, annabi ya ce babu gado, babu wasiya ga duk wanda zai ci gado. Duk wanda yake da gado to ba a masa wasiya, ko uwa ko uba ko ɗa ko mata, duk wanda zai iya cin gado ba a ce a bashi wani abu. Ina fata an fahimta. Ko da 'yan uwa ne, in 'ya mace ce ko 'ya'ya mata kawai bari, tunda suna da gado babu wasiya. Amma in akwai ɗa namiji a ciki, 'yan uwa ba su da gado yanzu, watan namijin ɗa namiji ya yi hajabinsu ya hana su cin gado, to yanzu sai shi mai gidan sai ya ce da Allah idan na mutu a ba ƙanina motar can, a ba yayana gidan can, a ba kaza kaza, a ba wannan miliyan kaza, duka wannan ya halatta tunda ba sa cikin gado. To amma in akwai cutarwa a cikin wasiyar da zai yi cewa a ba cikin mara wanda za su ci gado kuma ya ce a ba su, to wannan ba za a yi fitar da ita ba. Ko kuma misali yana daga cikin wasiya ta cutarwa, mutum ya ce in ya mutu a gina, a kai kuɗi coci a gina, kuma musulmi ne, ko a gina gidan giya, ko a gina gidan mata, ko a gina gidan caca, duk wannan ya shiga cikin shirme. Don haka sai a ce ba za a bayar ba, domin wasiyar akwai cutarwa a ciki, zai cutu da ita. Shi yasa ce gaira mudarrin, watan wasiya ba wadda ke da cutarwa a ciki a tattare da ita ba. Wasiyatan min Allah, wannan fa wasiya ce daga wajen Allah, yusikumullahu fi auladikum da ya faɗa ɗin nan, wasiya ce daga wajen Allah yake muku ita. Wallahu alimun, Allah masani ne na abun da ya dace, shi yasa ya raba gado da kansa. Halimun kuma mai haƙuri ne, da ba don haka ba da ya kama ku da laifuka a cikin sha'anin rabon gado. Sai ya ce me?
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Tilka ai abubuwan da aka ambato ɗin can, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf, har zuwa inda muka karanta waɗannan tsare-tsare na rabon gado. Sai Allah ce tilka, waɗancan abubuwa da aka karanto muku fa hududullahi, iyakokin Allah ne, watan dokokin Allah ne, ai awamirullahi, umarnin Allah ne ba na wani ba fa. Kada wani ya zo ya ce zai canza, baka da ikon canza zancen gado, baka da shi, baka da wannan fawa ɗin. Don haka Allah da ya ce hududullah sai ce wa man yuti illaha wa rasulah, duk mutumin da yawa Allah da'a, yawa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a, ya ka raba gado yadda Allah da manzon suka karantar, yudkhiluhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikinta. Wa dhalika al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma Allah ka ba mu. Wa man ya'si Allah
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu, amma wanda ya saba wa Allah da manzonsa, A cikin sha'anin gado ko waninsa, tunda an saukar da wahayi an bayyana mana shi, to duk waɗanda suka saba wa Allah da manzonsa, wa ya ta'adda hududahu, kuma suka tsallake iyakokinsa, suka yi ta'addanci, suka saba wa umarnin manzon Allah da suka saba wa umarnin Allah da manzonsa, yudkhilhu naran, irin wannan mutum Allah zai shigar da shi wuta, in ji Allah, khalidan fiha, shi ma zai dawwama a cikin wutar nan, walahu azabun muhin, yana da azaba ta wulakanci, in ji Allah. Allah, muna roƙon ka tsare mu daga azabarka. Sai ya ce me?
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Wannan aya da za mu karanta tana daga cikin ayoyi da aka share hukuncinta. Bi ma'ana a cikin Alkur'ani akwai annasikh wal mansukh. Akwai ayoyin da suka zo suka share hukuncin waɗansunsu, akwai kuma waɗanda aka share hukuncinsu. Kuma Allah ne da kansa ya ga daman haka, ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk abin da muka share hukuncinsa a cikin Alkur'ani, ko kuma muka share karatunsa, hukuncin sana nan, na'ti bi khairin minha, za mu kawo mafi alkhairinsa, aw mithlaha, ko kwatankwacin wannan aya. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin baka sani ba Allah mai iko ne akan komai? Cikin abun da yake da iko akai shine caccanza hukunce hukunce don ya dace, ko don ya baku sauƙi, ko don ya dace da wani hali da ku samu kanku. A zamanin jahiliya hukunci na mace haka yake, ko musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da shi a haka, cewa idan mace ta yi zina, to za a kulle ta a cikin ɗaki, ba ta sake fita har ta mutu. Shine hukuncin. Har ta mutu ba ta ko leƙa waje, tana nan. In ka ga ta fito, to biyan buƙata ne, ta je toilet ta dawo, amma tana nan a cikin gida, ba ta sake fita har sai mutuwa ta ɗauke ta. To shine Allah ta'ala yake gaya mana cewa wallati ya atina alfahishata, waɗannan mata da ke zuwa ainihin zunubi na alfasha na zina, min nisa'ikum, daga cikin matayenku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, to ku kafa shaida na mutum huɗu daga cikinku, a samu shaida guda huɗu. Shi ma ba za a kulle ta kawai da mutum ɗaya gani ba, ita ma sai an samu shaida guda huɗu, arba'atan minkum. Fa in shahidu, in sun tabbatar da shaidar su ce gaskiya ne, sun ga tana zina, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku tsare wannan matan da suka yi zina a cikin gidaje, hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai mutuwa ta ɗauke su, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma idan Allah ta'ala ya kawo musu mafita. To wace mafita ce Allah ya kawo kuwa? Shine da aka saukar da aya ta hukuncin zina, sai aka ɗauke wannan. Kaga Allah ta'ala ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. إذا أنسامو الزانية والزاني, mazinaciya mace da mazinaci namiji wanda ba su taɓa aure ba, Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Yanzu don Allah, da ama da mutum bulala 100 ya ci gaba da harkokinsa na rayuwa, da a ce an bar bulala ya zauna bai sake fita har ya mutu, wanne ya fi? To shine aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila. Shi yasa da aka saukar da ayatul nur, watan surar nur, sai Allah ta'ala ya ce watan la habsu ba'da suratul nisa, babu wani sauran tsare mata kuma bayan wannan sura. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya sanya musu mafita kuwa, saboda me? Ya saukar da hukunci da yafi wancan sauƙi. Wancan kan akwai tsanani a cikinsa, a ce mace ta yi zina za a tsare ta har sai ta mutu.
Ai ƙara ma a mata hukunci ta ci gaba da harkokinta. Kafin ka an kara an manta mata ta zama ainihin cikin society, ba an manta, sai guda guda za su ainihin tuna ko kuma su ganta su yi zarginta da shi. Kaga wannan yafi sauƙi. Shine Allah ta'ala ce au yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma in Allah ya kawo masa mafita, kuma Allah ya kawo mafita domin ya kawo hukuncin zina na shine bulala. In kuma mace ce mai aure, shi kuma jefewa ne, kaga yafi a batta ta rayuwa irin ta kunci, ƙara a jefe ta, wanda in an jefe mazinaci ko mazinaciya, duk zunubin da ya aikata Allah ya yafi masa, aljanna zai tafi, har wanda ba na zinar ba. To kaga Allah ya sa masa mafita. Wallazani ya'tiyaniha.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Na'am. To wallazani ya'tiyaniha minkum, waɗanda suke zuwa alfasha daga cikin mazaje a cikinku. Kenan ko dai zina, tunda ita mace ga hukuncin da aka yi mata. To idan namiji ne fa, shi kuma ga nashi, kafin a saukar da hukuncin shi ma da ya dace da shi. Ko dai zina ko liwaɗi, dukkan su alfasha ne. In an kama mutum ya yi zina ko ya yi liwaɗi, Allah ta'ala ya ce wallazani ya atiyani ha minkuma wata minkum, waɗannan mazaje. Shi yasa mafiyan malamai suka mayar da shi cewa ba zina ake nufi, liwaɗi, domin an ce lazani, maza guda biyu. To kaga namiji namiji me za su yi kenan? Ai ba zina za su yi ba, tunda da mace ake zina, amma da namiji liwaɗi ake yi. Saboda haka da Allah ya ce wallazani ya atiyani ha minkum, waɗannan da ke zuwa alfasha ta zina daga cikin mazaje guda biyu daga cikinku, a samu namiji da namiji sun kwanta da juna, fa'azuhuma, Allah ta'ala ce ku cutar da su, ku cutar da su. Ibn Abbas yake cewa cutar da su ne a zazzage su, a yawo da su, a yi masu duka. To amma su ma yanzu hukunci ya zo. Annabi alaihi salatu wasallam ce man wajadtumuhu ya amala bi amali qaumi lutin faqtul al fa'ila wal maf'ula bih. Duk wanda ku same shi yana aikata alfasha irin ta mutanen annabi Lot, yana kwana da namiji irinsa, to ku kashe wanda yake da wanda aka yi wa. Wannan shine hukuncin su. Kaga shi ma yanzu ja'ala Allahu lahunna sabila, su ma an kawo mafita. Don haka yanzu hukunci shi ya dace. Kaga yanzu wannan na mata da aka ce mai tsanani aka musanya zuwa ga mai sauƙi, amma su nasu mai sauƙi fa'azuhuma, ku zazzage su, ku dake su, ku ƙyale su, sai aka zo da mai tsanani kuma. Don Allah yana da hikima na abun da ya dace da al'umma. Duk wanda ya san za a kashe shi, kuma an tambayi ɗan Abbas ya za a yi kisan, ya ce a samu benen da ya fi kowane bene tsawo a garin. Yanzu wani bene ya fi kowane tsawo a Abuja? Kila World Trade Center ko kuma Radio House. To sai a hawar da mutum can koli, sai a sullato kansa, kuma a samu mutane a nan suna jifansa, in yaku suna ta jifansa yadda aka yi mutane annabi Lot. Wannan shine hukuncin ɗan liwaɗi. Sayyidina Ali ce a'a, a fille masa kai. Sayyidina Musa yake ce a'a, a ƙona shi da wuta. Kowanne dai mutuwa ne, faqtulul fa'ila wal maf'ula bih. To amma zancen faqtulul fa'ila wal maf'ula bih, malamai sun yi maganganu. Idan yaro ne fa da bai san me yake ba, to kaga in yaro ne bai balaga ba, wannan hukunci bai hau kansa ba. Ina fata an fahimta. Duk da cewar shi sha'anin liwaɗi fitinansa shine duk wanda ake yi wa, to shi kuma ko dai ya kasance in bai balaga ba zai ji ba daɗi, dole sai an yi masa. Don idan aka je aka zuba masa maniyin, ba mahaifa yake da ita ba, sai ya zama tsutsotsi. Duk sanda tsutsan take motsawa sai ya ji in ba liwaɗin aka yi masa bai jin daɗi. Kwanaki kun ga an hira da wata mata a social media da ta samu waɗansu wasu iyaye sun kai yaronsu a koya masa tailoring. To tailor master ɗin shine ya dinga kwanciya da shi a Kano fa. Kuma bayan yayi kuma ya gayyato abokai, ashe duk gungun su ma duk yan abun ne. Sai aka waye gari miji yana da mazaje kusan guda biyar ko shida. So tun abun har ya zama masa Shi da kansa yake faɗa, tsutsotsi fa a duburansa gashi. Sai aka waye gari in abun ya motsa masa, dole sai ya je ya nemi ɗaya daga cikin mazajen nan don su yi masa ya huta. Kun san me ya saka? Saboda ita tsutsar maniyin take ci. To yanzu kuma babu shi, in ta gama cinyewa sai ta ci jikinsa. Tana cin jikinsa yana jin ba daɗi, dole sai ya je an yi masa ta samu abinci ya samu hutawa. Ba a cutar da shi ba. Wannan bala'i ne ba ƙarami ba. Shi ya saka mu kula da 'ya'yanmu. A da mace ake kiwo, yanzu har maza ana kiwo. Kar ki ɗauka a namiji ne da kin gan shi da wanda baki amince ba, wallahi ce ya daina yawo da shi. Duk mutumin da ga cewa bai da aiki sai ya jawo yaro yana rungumar sai yana shafarsa. Me ya kai rungumar yaro kana shafarsa? Ba ya da kyau. So dole sai mun sa ido wa yaranmu suke fita da su, dawa suke mu'amala. Saboda kafin ka an kara amma tsakiyar da ba ruwa. Ita yanzu wannan malamai suka ce in ya kasance bi ikhtiyarihi, da yaddarsa, akwai wanda rafin nasa za a yi, ko ba haka ba? Akwai wanda danne sa za a yi da ƙarfi. Yanzu kamar misali har waɗannan me sunansu yan bandits ɗin, ai akan samu masu yi. Wannan matar da ke zaune America ne ko ina da aka hira ita, gabanta aka danne mijinta, an yi rafin nata, an yi na ‘yarta, an kuma yin mijin. Ta gaya min ƙazantar da ta kai wannan, kuma tsirara fa. Kuna ganin hira da ake tana kuka, baba yana zaune, ya ce shi bai taɓa sanin insecurity ne ya kai haka ba. Hanyar Kaduna fa, kuma sai da suka biya ransom 10 million amma ba su tsira ba. Aka ce an ba ta zaɓi, ko dai a yi rafin nata, ko a yi wa ‘yarta, ko kuma mijinta. Ta kalla, ta kalla, ta ce sam mijinta mai addini ne, ƙara ita ta ba da kanta. Ka yi tunani irin wannan miji baƙin cikin da yake ji. Kuma aka kwantar da ita a gabansa, aka yi mata tsirara. Kuma a gama kuma bai ise su ba suka kwantar da ‘yarta tsirara. Sannan wani ya buga mai bindiga, shi ma aka kwantar da shi kuma aka yi masa shi ma ta baya. Shi yasa ta ce ita Najeriya sai dai gawarta. Ta ce ko gawa ba ta son a kawo nan. Ba taɓa tsammanin haka ba, don suna zaune a America ne ko a London suka zo hutu. Ta zo ta tarar da bala'i, daga su je Kaduna su dawo masifa ta auka musu. To kaga irin wannan shi rafin nasu aka yi, don me za a kashe shi? Ba za a kashe shi ba, don cilasta shi aka yi. Amma mutumin da yana da zaɓi da kansa ya yadda, to wannan kan za a faktul fa'ila wa maf'ula bai. To yanzu wanda za su yi hukunci ma kuma su ne masu aikatawa. Mafi yawan 'yan siyasa, shugabanni. Wani abun ban mamaki, Sokoto da Zamfara abun ya ƙazanta fiye da yadda kake tsammani. Zancen liwaɗi, kuna da jin malami na Malam Bello ya har da kwamanda suke da shi. Kwamanda mai kan tururuwa. Har ta kai ba sa jin kunya fa. Shi yasa ga samari ba aikin fari ba na baki, yana fama da manya-manyan motoci da kuɗaɗe, ina yake samun su? Shi yasa ɗanki ma in kin gaishe yana ba ta ka baki bincika ina ya samo su. Kar ki ɗauka wani ci gaba ne. A gano Sokoto Zamfara abun ya ƙazanta har ta kai fa yanzu saboda matsala ta siyasa ta kai an waye gari wai shi wanda za a yi liwaɗin akwai ayoyin da ake bashi yana karanta, kuma mai liwaɗin shi ma yana yi. Don arena Ƙur'ani shi kenan sai kuma Zamfara ta zauna lafiya ta ina? Sokoto ta zauna lafiya? Duk su suka ja mana wannan masifar. Yaushe za a ce mutum ya kwanta kana liwaɗi da shi kuma yana karatun Alƙur'ani? Ƙur'ani aka raina? Dr. Mansur Yalwa ya ba da labarin wani alarama a Bauchi. Ya ce shi da kansa ya zo yana gaya masa irin yana kuka irin halin da ya shiga. Wanda yake takarar gwamna a cikin 'yan takarar gwamna, boka ya ce masa in yana so ya ci zaɓe sai ya samo alaran magangaran ya dinga liwaɗi da shi. Ka je wannan masifa.
A rasa wanda za a lalata sai mai Ƙur'ani. Kuma ya nema, da yake kuma akwai kwaɗayi, yau a bashi kaza, gobe a aka jawo shi a jiki, sai ga alarama ana gini, ana shiga motoci, yana ganin ana caɓa, ashe ashe kwance ake da shi. Ya ce ya zama matarsa, har ma ya zama a gina yake kwana, gafa matarsa a can tana can tana minshari, ana nan ana mata, tana bacci ana mata minshari. Da ma mace aka kawo bai fi maki ba, amma namiji. Ya ce sai ya tare a guest palace, guest rooms, guest chalet. Ita na can tana bacci, shi kuma mai gida yana can yana nashi aikin banza. To sai ya ce mafi munin abun da ya fi muni a ciki shine sai ta kai kasan idan ka je wajen bokaye kullum abin promoting ake yi, a ce ai yanzu aljanu sun ce sai ka yi kaza. Daga nan aka ce ai sai ya je da wannan matar tasa, namijin ya je ainihin Saudiya ya kama ɗaki inda ake kallon Ka'aba.
Subhanallah.
Ya ce ya je ya kama ɗakin, ya sa masa, aka sa ihrami na ɗaukar niyyar umara, sannan aka ba shi ayoyin da zai karanta, yana kallon Ka'aba, shi ma yana kallo, yana masa liwaɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan an gama, ba wanka, ba alwala, ba tsarki, haka aka zo aka yi ɗawafi.
La hawla wala quwwata illa billah. Duniya.
To ku gaya mai yadda za mu zauna lafiya.
Duniya.
To Allah mun nemi zaman lafiya a arewa. Wannan masifa da gani muna ta tuba, muna tuba, wallahi masifan tasu ce, duk su ne mutrafuha. Dama Allah ta'ala ce wa idza arna an nuhlika qaryatan, idan mun yi nufin halaka al'umma, amarna mutrafiha, za mu urci shugabanni masu kuɗi, masu jin daɗi na wannan al'ummar cewa ku ji tsoron Allah, fa fasaqu fiha, sai su dinga fasikanci, su dinga ɓanna, fa haqqa alaiha alqawlu wa dammarnaha tadmira, sai zancen azabar Allah ya tabbata da gare su. Sai ka rasa ina wannan masifa ta fito mana. Duk abubuwan da ke faruwa da ba a san shi ba, duk wannan masifan da ba mu santa ba. Kuma abun da ke faruwa shine ba fa bari aka yi ba, ba bari aka yi ba, har gobe har jibi suna nan a Sokoto, Zamfara suna nan. Ko just of recent mun yi magana da mama, ta ce an kama wani a Birnin Magaji, cikin ƙauye fa, shi ma cikin 'yan siyasar, shi ma yana lalata yara a ƙauye. Birni bala'i, ƙauye bala'i. Masifa ce fa wadda Ibn Abbas yake cewa kama yi nufin liwaɗi sai ka girgiza al'arshi, ballanta ka aikata. Allah ce mala'iku me ya girgiza al'arshi? Na ce wani ne yake son ya danne wani yaro.
Subhanallah.
Sai sun dinga riƙo, suna qul huwallahu ahad, suna subhanaka ya rab, sannan al'arshin ta tsaya saboda masifa. To amma shi ake har sai an karanta Qur'ani. Mutanen Annabi Lut sun yi haka ne? Ba su yi ba. Suka alfashan suke ma, amma babu tsokanar Ubangiji irin wannan. Ka gaya man tsokanar Allah ta kai Qur'ani mai tsarki a ce shi za a karanta ana saba wa Allah. Duka kuma yana cikin masifun da suka same mu. Mata ma suna nan, su ma a basu a rubuta Ƙur'ani su yi tsarki da shi, a ba su ayoyin Alƙur'ani a ce su cusa cikin farjinsu, sannan su fitar su jiƙa a ba mai gida ya sha. A je a rubuta ayoyin Alƙur'ani jinin haila, a ce hajiya ta je ta mai zobo. Ya je bawan Allah yana shan zobo, hajiya zoɓon nan ya yi daɗi, bai san munafuka ashe jinin ƙazanta ne. Wannan shine bala'in da muka samu kanmu. Duk inda ka duba bala'i ne gashi nan daban-daban, sama bala'i, tsakiya bala'i, ƙasa ma bala'i. Ba talakan ba, ba masu kuɗin ba, ba masu mulkin ba, ba matan ba, ba mazan ba. To ta ina za mu samu tsira? Shi yasa kullum addu'a muke yi, amma rusawa suke yi. Kullum addu'a muke yi, rusawa suke yi. Ba ma don Allah na tausayi ba, da yanzu ya kawar da mu.
Sosai.
Saboda akwai ƙananan yara. Da haka ‘yan uwa, muna cikin fitina ba ƙarama ba. So hukunci da ke cikin wannan aya fa'azuhuma an share shi.
Yanzu kan an musanya shi, annabi ce faqtul fa'ila wa maf'ula bi, zancen a cutar da su babu, a kashe da wanda yi da wanda aka yi wa. Amma wanda aka yi wa din in cilasta shi aka yi ba da son sa ba ko bai sani ba, kila ainihin abin nan drug nashi aka yi, shikenan wannan kan ba za a kashe shi ba. Amma duk wanda da son sa, ku ji fa shi yaron da ake hira da shi, wai nawa ake baka? Wai ₦30.
A'a.
Da sarki bawan Allah.
Ya Allah.
Wallahi da na ga orin sai da na yi hawaye. ₦30 an lalata maki yaro. Yanzu fa baya ya riƙe kashi fa. In ya zo sai dai ya je ya zubo kawai, saboda sun rarake shi. A ce mutum bakwai kowanne zai zo? Eh? Sai ka ce ko karuwa ma tana ɗaukar mutum bakwai. Amma kullum da ake hira da shi, daga ɗaya an kai yaro ya koyi tela ba, ya zama fitina. Allah ka mana ƙarshen wannan musiba. Allah ka kare mu da zuriyarmu daga wannan fitina. Fa in taba, amma idan sun tuba wa aslaha suka gyara ɗabi'unsu, fa a'ridu anhum, kawai da kai daga gare su. Wannan duk an share wannan hukunci, kisa ne kawai in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah kana tawwabar rahima, hakika Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba kuma mai jin kai. Yan uwa, saboda lokaci a nan za mu tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mu zuriyar mu daga dukkan fitintun da ke faruwa a wannan rayuwa da muke ciki. Ina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita barakta rabbana wa ta'alayt. اللهم ادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم ادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم ادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اعلنا وما اسررنا وما انت اعلم به منا يا رب العالمين، يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Audio Jungle. Audio Jungle.